Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Maryam Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Kamar yadda kuka sani, a bidiyon mu na baya mun yi magana akan mawadda da rahma. A wannan bidiyon mu za mu yi magana akan rahman Ubangiji ga bayinsa. Rahmomin Ubangiji ga bayinsa suna da yawa. Babbar rahman da Ubangiji ya yi bayinsa shine turo mana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da yi, wanda a cikin ayansa ne wanda yake cewa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ai ya Rasulullah, ba mu turo ka ba sai dan ka zama rahma ga talikai. Bai ce lil muslimina ba, bai ce lil mu'minina bai ce lil alamin, ya turo ga kowa da kowa. Wannan alamin din zai shiga kafiri, musulmi, mumini, komai da komai zai shiga. Shine a ciki ne zaka kalla kafiri ya samu lafiya da arzikin da wani musulmin ma bai samu ba. Sai kuma ayin shi wanda yake cewa wa rahmati wasi'at kulli shay, ai rahmana ya mamaye komai. Shi kuma shine zaka samu tsirrai da komai me zai shiga shi ma a nan gurin. Ya ce kulli shay, ai komai da komai. Amma duk da haka akwai wani bayansa wanda suke tunanin suke cire tsammani daga rahmansa. Bayan wannan ne babban matsala. Cire tsammani daga rahman Ubangiji babban kaba'ira ne, babban zunubi ne. Ya ce la taqnatu min rahmatillah, kar ku cire tsammani daga rahman Ubangiji. Akwai wani mutumi wanda ya tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullah, mal kaba'ir, ya Rasulullah, me babban zunubi? Ya ce masa a shirku, kai yi wa Allah shirka, ma'ana kai wa Allah, ka ce akwai Allah bayan Allah. Sai kuma ka cire tsammani daga rahman Ubangiji shine na biyu. Don Allah jama'a, ya kamata mu daina cire tsammani daga rahman Ubangiji. Ko me kake tunani ka yi wa Allah, ka nema zunubi, sai dai ka nema gafara kar da niyan ba za ka koma wannan zunubin ba. Na gode, ni ne Maryam. Bye.